Madugun Kwankwasiyya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya zargi 'yan adawa a Kano da cin dunduniyar gwamnatin Gwamna Abba Kabir Yusuf har na tsawon shekara guda. Kwankwaso ya faɗi hakan ne a lokacin da gwamnatin jihar Kano ta ayyana dokar ta-ɓaci kan fannin ilimi a jihar a jiya Asabar. Madugun na Kwankwasiyya ya ce, "Bari in fara taya shi murnar wannan rana mai cike da tarihi, ranar da gwamna ke ayyana dokar ta-ɓaci kan ilimi. Sanin kowa ne cewa gwamna yana aiki tun daga ranar da ya hau mulki a ko'ina a faɗin jihar. Duk da cewa gwamna yana fuskantar ƙalubale na tsawon shekara guda, nan da nan bayan zaɓe, maƙiya jiha sun kai shi kotu, zuwa kotun ɗaukaka ƙara, zuwa kotun ƙoli. Mun ga abin da ya faru duk da mun san cewa babu buƙatar a je kotu, kowa ya san cewa shi ne ya ci zaɓe. Hatta maƙiya suna cewa suna son su karɓi mulki da ƙarfin tsiya saboda sun yi imanin cewa suna da gwamnati, duk da haka gwamnan ya riƙa fuskantar ƙalubale iri-iri, ba mu san abin da ke faruwa ba, kuma abin da ke faruwa a jihar nan shi ne gwamna yana aiki. A gaskiya wannan ya tuna min halin da na shiga a wa'adina na biyu da watanni 2 da rantsar da ni a matsayin gwamna, muka fara fuskantar hare-haren Boko Haram a masallatai, ana kai hare-hare a kasuwanni, ofisoshin 'yan sanda, makarantu da sauransu, amma muka mayar da hankali muka tabbatar da cewa ba mu shagaltu ba, inji shi Kwankwaso.